Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman mahajjata da waɗanda suka ɗaura ainihin harama ko kuma suka ɗaura ainihin niyya a cikin zuciyarsu za su ziyarci ɗakin Allah, muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu na kai tsaye wanda yake zuwa muku a kullum a daidai wannan lokaci mai taken Jagoran Mahajjata. Shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa TV ya ainihin tanaje shi domin ku, ba don komai ba sai don ya wayar da hankali da ƙara ainihin ilimi da ainihin hannunka mai sanda ga ainihin mahajjata, ba don komai ba saboda matsaloli da suke faruwa a aikin hajji. Muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini. A yau muna tare da ainihin ɗaya daga cikin baƙinmu kuma ɗaya daga cikin malamai a wannan saha ta ilimi ko kuma a wannan saha ta da'awa ta sunna, shine a Sheikh Muhammad Awwal Nur Abu Maryam. A madadin ni kaina da masu kallo da saurare, algafata malam, muna maka lale marhabin da zuwa shirin namu na Jagoran Mahajjata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon da sauraron mu, yau shirin namu zai dan koma gefe guda ne, ba don komai ba saboda matuƙar muhimmancin wannan gefe da muka koma. Wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata yau zai tattauna ne akan matsayin mace a aikin hajji, ko kuma yaya ya kamata mace ta kasance lokacin da Allah ta'ala ya kaddara ta cikin waɗanda za su ziyarci ainihin Ka'aba da sunan yin umara ko kuma yin aikin hajji. Yau shirin namu zai kai ya kawo ne akan ainihin aikin hajji mace, da fatan masu kallon mu duk inda suke a faɗin duniya za su saurari wannan shi da ainihin kunnen basira, musamman mata waɗanda suke maniyyata ko kuma mahajjata ko kuma ainihin mazajen matan da wato matansu za su zo aikin hajji, ko kuma iyayen da 'ya'yansu mata za su zo aikin hajji. To wannan shiri zai tattauna ne akan aikin hajjin mace a cikin ainihin shari'ar addinin musulunci. Kai tsaye zan koma gurin bakon shirin namu, Malam Muhammad Awwal Nur Abu Maryam. Ala gafata malam, ka ji taken shirin namu na yau, wato aikin hajjin mace a cikin addinin musulunci. Da zan baka 'yan mintoci, wace irin muƙaddima ko kuma shimfiɗa za ka yi akan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci don masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke a faɗin duniya su fa'idantu daga cikin taskar ilimi na sunna wanda Allah ta'ala ya azurta ka da shi? Allah gafarta malam, bismillah.
So alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmi liqa'illah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Hakika wannan maudu'i da malam kuka ɗauko maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Kasancewar mace ɗaya ce daga cikin ɓangare na rayuwa, ma'ana ita ce rabin jinsi na ɗan adam. Kamar yadda muka sani, jinsin namiji da jinsin mace. Namiji ba zai iya rayuwa ba babu mace, mace ba za ta iya rayuwa ba babu namiji. To tana da matuƙar muhimmanci kuma musamman a wannan fage na aikin hajji, wato za ka gane muhimmancin mace a wannan babi tun daga asalin ma yani assasa ko kuma alaƙan mace da Makka. Ita kanta Makka
Inda nan ne cibiyar
nan ne cibiyar aikin hajjin. Asalin wadda Ta kawwana wannan garin ita ce mace.
Na'am.
To kaga zaka gane muhimmancin mace.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ɗauko matarsa Hajara da ita da ɗanta Ismail alaihi salam, ya kawo su sahata haramin Makka.
Mm. Na'am. Na'am.
A lokacin ɗakin Ka'aba ba a gine yake ba, yawa farfajiyar haramin Makka ya kawo ta nan ya ajiye ta
Mm. Wato farfajiyar filin. Mm. Na'am.
tare da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mm.
Babu komai a wannan wajen,
Allahu akbar.
faƙo ne, babu gida, babu ba za ka ce daji ne da yake da wasu bishiyoyi ko 'ya'yan itatuwa da za ta iya ta nema abinci, babu komai.
Mm. Za ta ci moriyarsu ba. Allahu akbar.
Shi sa lokacin da ya aje ta ya juya ya ce rabbana inni askantu min zuriyati bi wadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Allah, na ajiye zuriyata a wani wadi, wani rafi, ghairi zi zar'in, babu, ba shi da shuka, ma'ana ba shi da wani kayan amfanin gona da za a amfana da shi, wuri ne faƙo, babu ruwan sama, babu alaman abin rayuwa a wajen, inda baitikal Muharram.
Allahu akbar. Mm. Wani yana kan babu ruwan sama kenan a gurin. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hajara saboda cikar imani da siƙa da yadda da mijinta da kafin nan kuma yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, da ta ga gurin da ya ajiye ta, ta shiga damuwa da farko.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan irin guri za ka zo ka ajiye mu, babu wani abin da za mu ci, babu wani wanda zai ɗauki ɗebe mana kewa, ba kowa a wannan ƙungurmin, ko kuma in ce ba za a ce ƙungurmin daji, da an ce daji ai za akwai yawwa daji suna ya tara a wannan yawwa.
Allahu akbar. Daji. Gaskiya ne, domin daji ma suna ya tara. Akwai abubuwan amfani a wani dajin. Gaskiya ne ƙwarai.
To shi wannan babu wani abin da za a more rayuwa kwata-kwata, ko babu wani wanda zai ɗan ɗebe maka kewa ma ka ga wani jinsin ka ya ɗebe maka kewa, babu. Ka zo ka aje mu a wannan wajen.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ce Allahu amaraka bi haza, Allah ne ya umarce ka da haka. Ka duba imani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A nan sai ya ce mata na'am. Ce eh, Allah ne ya umarce ni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Buɗe bakinta sai ta ce idhan falan yudayyi an Allahu abada.
Allahu akbar.
Tunda har Allah ne ya umarce ka, to na yi imanin Allah ba zai taɓa tozarta mu ba. Je ka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka ya tafi ya bata daga ita sai ɗanta,
Allahu akbar.
sai ɗan ruwan da za su yi amfani da shi, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba.
Mm. Allahu akbar.
Kafin ka ce meye, ba je ko ina ba ruwa ya ƙare.
Allahu akbar.
Annabi Ibrahim ya tafi, babu wani wanda za ta duba dama da hagu wai alaman ya kawo mata, babu.
Mm.
A nan ta tashi, in babu ruwa babu rayuwa, dole sai an mai kulla shayin hai.
Ina waje Allah min al-ma'i kulli shay'in hayy.
Ta tashi ta fara neman ina za ta samu ruwa, kamar yadda kissa ce shahararriya a cikin littattafan tafsiri.
Mm. Na'am. Na'am.
Ta tashi ta hau dutsen Safa, ta waiga ta waiga ta ga ko akwai alaman inda za ta samu ruwa, ba ta samu ba. Ta sauko ta gangara ta tafi Marwa, ta hau ta waiga ta waiga, ba ta ga inda za ta samu ruwa ba.
Subhanallah. Marwa. Na'am.
Ga Annabi Ismail yana jariri a lokacin, ƙishirwa ta dame shi yana ta kuka, hankalinta ya tashi.
Mm. Subhanallah. Dole.
Ta dawo ta ga yaya wani hali yake ciki, ta sake komawa.
Mm.
Haka wannan ta kai ta kawo ta kai ta kawo tsakanin Safa da Marwa, sai da ta yi ainihin shauɗi bakwai, ma'ana ta kai ɗaya ta dawo, haka sai da ta yi sau bakwai.
Mm. Mm. Shuɗi bakwai. Mm. Allahu akbar.
Can Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo faraj, ya kawo mafita.
Mm. Mafita. Mm.
Tana dawowa ta ga wani hali yaron yake ciki, kawai sai ta ga ruwa yana ɓuɓɓugowa daga wajen diddigen ƙafarsa inda yake ɗan bugawa yana kuka.
Na'am. Allahu Allahu akbar.
Kawai sai ta kama ta tona, a saka samu ruwan da za su sha. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa da ta bar shi bata tona ba, da ya zama babban kogi.
Allahu akbar.
To ma'ana dai kaga mace ita ce ta wannan
Kaga zaka iya cewa ma kusan raya garin Makka sababin ma mace ne.
sababin mace ne, sababin mace ne. Kaga wannan zaka gane muhimmancin mace.
Allahu akbar. Gaskiya ne ƙwarai.
Wannan yasa a lokacin wannan ruwan da ya ɓuɓɓugo gurin ya samu rayuwa.
Allahu akbar.
Wannan shine sababin samun rayuwar Makka, ruwan shine ruwan Zamzam da har yanzu muke amfana da shi kuma har duniya ta tashi insha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A lokacin da bayan wannan Sai akwai waɗansu za mu iya cewa fatake ko matafiya sun zo sun yada zango a kusa da wajen, sai suka ga tsuntsaye suna yawo a kusa, suna shawagi a kusa da wannan wurin da ba mun san babu ruwa a ka'ida, kuma in ka ga tsuntsaye suna shawagi a waje to akwai alamar ruwa a wajen, amma mu yanda muka san wannan wajen babu ruwa.
Na'am. Suna shawagi. Na'am.
To amma dai aje a gani me yake faru. Suka zo suka samu Hajara a wajen, suka ga, suka nemi izinin za su zauna a nan. Kaga daga nan gari ya fara wannan.
Sai fara abin nan haɓaka.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana daga cikin ayyukan hajji, mashair manasik na hajji, akwai as-sa'i bayna safa wal marwa, wanda kaga asali wace ce ta fara shi?
As-sa'yu bayna safa. Ya ce mace.
Mace ce.
Allahu akbar.
To wannan zai sa ka gane muhimmancin mace a wannan babi.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya wannan babi ne, ko in ce maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, musamman mata da suna da nesa da malamai filgalib, in ba irin waɗannan kafofi na yawwa na alheri da za su karu da su ba.
Na'am. Gaskiya ne. Sunna na alkhairi. Gaskiya ne.
Galibi su ba su da dama, ayyukan gida da renon yara ba zai bar su su tafi gurin malamai su je su ce malam ina tambaya, ko kuma su sa littafi a karantar da su wannan ba.
Gaskiya. Gaskiya ne. Ai kuma Malam Muhammad Awal, a ɗabi'ar ma ilimi za ka ga akwai wasu babubuka da mutane ba su cika mai da hankali a gare shi ba, musamman aikin hajji.
Na'am. Ƙwarai, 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 musamman wannan babi, musamman wannan babi.
Idan mutum yana ganin shi ba mai kuɗi ba ne, sai ga bai damu da ya san hukunce-hukuncen hajji ba da zakka da sauransu.
Bai damu da shi ba. Zai irin su zakka.
Amma kaga irin sallah da ita kullum ana yin ta, za ka ga da maza da mata kowa yana ƙoƙarin ya san matsayinta.
Yawwa, ana tambaya. Haka ne, haka ne, haka ne. Kuma shi hajji dama yana da wata sarƙaƙiyar da fil galib ko da ka yi karatun sai ka ga in ba ka zo ka yi shi a aikace ba sai ka ga abin akwai ɗan duhu a ciki.
Na'am. A sosai. Wani nauyi. Ai shi sa ai suke ake kira shi da aikin hajji.
Yawwa, ƙwarai, ƙwarai.
Saboda shi wato tsantsar ilimi bai wadatarwa, sai an wani lokaci wanda ya yi aikin hajji a aikace yakan fi malamin da yake da ilimin aikin hajji bai taɓa yin aikin hajji ba.
Haka ne. Ƙwarai, sai an yi shi a aikace. Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Gaskiya ne ƙwarai.
Aikin hajji yana da wannan mizar.
Ƙwaran gaske.
Wannan shi ne.
To Allah ya taimake mu. To akramakallahu, zan so ka yi ma masu kallon mu da ainihin sauraron mu bayani akan matsayin hajji ga mace. Kaga a wannan shimfiɗa da kai mana bayani akan cewa kusan ita dai mace ita ce ta ainihin assasa garin Makka, wanda garin Makka kuma ita ce cibiyar da ake yin aikin hajji.
Na'am. Aikin hajji.
To kaga wannan ƙoƙari da ita wannan Hajara ta yi na wajen raya wannan gari ya zo ne min babin tarihi ko kuma min babin rayuwa ita karan kanta.
Na'am. Na'am.
To idan muka dawo aikin hajjin a musulunci, to menene matsayin aikin hajji ga 'ya mace musulma?
Haka ne. Na'am. Na'am. Kamar yadda muka sani, aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma rukunan nan guda biyar sun farlanta, ma'ana sun zama tilashi akan kowane musulmi baligi mai hankali.
Na'am. Na'am.
Illa rukuni guda ɗaya wanda shine ko da mutum ba baligi ba ne to yakan wajaba a gare shi in ya sami shi, shine zakka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zakka ita ko da yaro inda yana da dukiya to ana fitar masa da zakka, ba a lura da cewa wai sai ya balaga ya fitarwa da kansa.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma sauran rukunan guda huɗu, sallah, azumi, zakka, sallah, azumi, hajji, to wannan akwai sharɗan wajibcin su sai an balaga.
Sai an balaga.
To wannan kuwa ya haɗa da maza da mata duka.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar yadda aikin hajji yake rukuni ne ko kuma wajibi ne akan maza idan suka samu halinsa, walillahi alal nasi hijjil baiti man istata ilaihi sabila, to haka su mafa mata wajibi ne akan su.
Na'am. Maza. Na'am. Allah. Na'am.
Kuskure ne zaka ga waɗansu mata sun taskance dukiya, musamman kayan ado, gwalagwalai.
Dukiyarsu.
Zaka ga wata ta tara gwalagwalai na miliyoyin nerori amma bata je aikin hajji ba.
Gaskiya ne wannan. Amma kuma ta yi aikin hajji ba.
Dogaro da ita ƙila mijinta ƙarfinsa bai kai wannan ba. To tun da yake wajibi a kanta sai ta yi ƙoƙari ta wannan.
Wato ya nuna idan mace ta mallaki abin da zai kai ta aikin hajji, ko da mijinta bai mallaka ba, ba za ta jira sai mijinta ya kai ta ba ko iyayenta sun kai ta.
Yawwa, yawwa, ita wannan a'a, ala don wajibinta ne ta yi.
Na'am. Allahu akbar. Kamar sallah ne da azumi.
Ta tana da kamar zakka ne a lokaci idan ta mallaki dukiya, dan za ta ce ai mijina ba shi da dukiya, ba zan yi zakka ba.
Na'am. A'a ba zai yi ba. A'a ba zai yi ba.
Dukiya dukiyar ta ce. To haka wannan abin da ta mallaka wanda zai ba ta dama ta je ta yi aikin hajji, wajibi ne ta je ta yi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Illa dai a nan abin da za mu duba shine akwai abin da yake khas ne ga mace, ma'ana ya keɓance ta ita kaɗai, shine mahram.
Na'am. Na'am.
Wato wanda ake ce muharrami.
Muharrami, Muharrami. Wannan muharrami waɗansu malamai sun sanya shi sharaɗi ne na wajibcin aikin hajji.
To malam, ai mai yiwuwa za mu zo kan wannan gabar.
Yawwa.
Na'am.
To in ba wannan ba, ma'ana dai umuman idan har ta samu wannan
Daman.
dama, tana da dukiya kuma akwai hanyar zuwa, babu
Akwai aminci.
akwai aminci, za ta je ta yi aikinta lafiya ta dawo lafiya a bisa kyakkyawan zato, to wannan wajibinta ne ta yi mubadara ta je ta yi wannan aikin, ta sauke wannan faralin.
Na'am. Na'am. Allahu. Na'am. Na'am.
Baya halatta ta ce ai saboda mijina ko saboda iyayena ba su biya mun ba, la, dole ne ta biya a cikin dukiyarta.
Gaskiya ne. Kuma gaskiyar magana malam, wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci.
Matuƙar muhimmanci ko don ana kuskure da dama.
Saboda gaskiyar magana da yawa akwai yanzu, musamman yanzu ma za ga mafi yawancin mata sun fi mazaje kuɗi.
Kwa sosai ma, sosai ma.
Saboda su nasu ma dukiyar tarawa suke yi, shi kuma namiji kullum bayarwa yake, ya ba wannan ya ba wannan.
Yawwa, ba ce kullum ya ɗiba ya bayar, kullum ciyarwa yake, haka ne.
Gaskiya ne.
Musamman zaka ga kuma abu inda kuskuren wani lokaci yake faruwa, wasu suna da itikadin sai sun tara nakadan kuɗi, ruwan kuɗi, gashi naira ce suna kallanta.
Na'am. Wato suna ƙudurtawa ran sai ga tsabar kuɗi.
To sannan yawwa ita ce shine ala. Wannan ba shi ba ne. Ai akwai kadarorin da su ma dukiya ne. Yanzu wadda ta tara gwalagwalai kamar yadda na faɗa a baya na miliyoyin nerori, wannan ai mai kuɗi ce, mai dukiya ce.
Na'am. A ana magana, ana magana.
Kuma a wasu mazhabobin ma suna ganin cewa dole sai ta fitar musu da zakka, duk da cewa wannan wani abu ne daban, yawa ala khilafin baina, yawa.
Gaskiya ne. Wani yuqifuna dhahaba ala khilafin bainal ulama, wani saɓani ne. Gaskiya ne.
Ma'ana dai kaga mai dukiya ce, bai halatta ta ce kawai ta tara wannan ba.
Gaskiya ne. Akwai abin da ya bani sha'awa a banan nan malam.
Na.
Ina tafiya a cikin garin Madina sai na haɗu da wata tsohuwa ta tsufa tukuf haka da alamar ta ɓace.
Na. Na.
To sai na ganta a ruɗe da makamantansu haka, sai na ɗan je ina ƙoƙarin in mai da ita gida, to ta riga ta ruɗe. Cikin maganganun nake da ita a cikin a hankali har ta dawo cikin hayyacinta har ta saki jiki, sai nake tambayanta yanda aka yi Allah yanda ta samu ta zo aikin hajji. Ta ce ita ta biya makanta.
Alhamdulillah.
Nake cewa a'a, ashe baba mai kuɗi ce ke? Ta ce in ɗan nan tumakai na na siyar.
Masha Allah. Masha Allah.
Tumakai fa malam, tana yin kiwo ta sai haka haka.
To ka gani, to ka gani. Ma'ana dai abin a cikin zuciya yake.
A cikin zuciyarta yake.
Tana da ƙudurin cewa fa wannan faral abin da Allah ya farlanta mun fa sai na yi ƙoƙari na sauke shi kafin in bar duniya.
Gaskiya ne, sai na sauke shi. Allah. To kaga saɓanin wasu matan alhazan mata, za ga wata ma ma'aikaciya ce tana aikin banki ko lauya ko lecturer ko makamanta haka ko likita ko tana aikin NEPA da makamantansu, ga dukiyar ta ki ta je aikin haji.
Wallahi. Ko likita tana ɗaukan dubban nairori. Sosai. Ƙwarai, ƙwarai, da yawa, da yawa akwai su haka.
To Allah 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 ya sauke.
Wannan kuskure ne mai girma domin gaskiya kamar yadda na san insha Allah darussa sun gabata, mu ma a farko mun yi wannan umuman ga maza da mata.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wanda duk ya mallaki dama dukiya da dama ta zuwa aikin hajji bai je ba, fala alaihi an yamuta yahudiyan wala nasraniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Subhanallah.
In ya ga dama ya mutu ba Yahudiya, in ya ga dama ya mutu ba nasari, ba ruwanmu da shi. Ma'ana dai tunda bai riƙe musulunci ba, musulunci ma ba ruwan shi da shi. Kaga wannan wata ba ƙaramin wannan ai ce lillahi alan nasi, haƙƙi ne na Allah a kanka.
Malam, wato aikin haji ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Subhan. Gaskiya ne.
Galibi mutane suna kuskure, suna ganin kawai aikin hajji kamar wani abu ne na jin daɗi ko annashuwa idan na ga dama in je.
Gaskiya ne.
Wallahi ba haka ba ne.
Za ga mutane da yawa Malam Muhammad Awal, sai ga mutum ya je America, ya je Ingila, ya je Dubai, ya je ƙasashe da yawa, amma bai taɓa zuwa aikin haji ba.
Kwarai, ƙwarai, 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 ƙwarai. Bai taɓa zuwa, bai taɓa zuwa aikin hajji ba. To wallahi wannan akwai hatsari mai girma a tattare da shi, domin mutuwa ba ka san yaushe za ta zo ba.
Gaskiya ne. Subhanallah, subhanallah.
Shi yasa ma malamai suke cewa, waɗansu suke ganin da zarar ka mallaki dukiya to alal fawr, ba maganan ta su'i, ba maganan ka ce insha Allahu baɗi zan je, a take ka je ka biya kuɗin aikin hajji ka je ka yi.
Gaskiya ne ƙwarar gaske. Wato cikin gaggawa.
Wannan ko ya shafi mace da namiji, kuma ya shafi maza da mata.
Allahu akbar. Wannan kuma ya shafi maza ne da mata. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan wajibi ne.
To Allah ya datar da mu. To akramakallah Malam Abu Maryam, akwai ibada so da yawa zaka ga ita mace takan keɓantu da waɗansu abubuwa saboda jinsinta da namiji akwai bambanci, da irin lalurorinta da nauye-nauye da ke kanta yakan bambanta da na ainihin namiji. To idan Allah ta'ala ya kaddara mu mace zuwa aikin hajji, ƙila ta biya ko an biya mata, tafiya ta kankama. Shin akwai abubuwan da shari'ar musulunci ta yi tanaji na musamman ga mace, ta tanaje su gabanin ta je aikin hajji, ko dai kamar yadda namiji yake haka nan kawai za ta kakkaɓa rigarta ta tafi, ko kuwa akwai wasu abubuwa da suka keɓe mace Wanda ya kamata ta yi musu tanaji na musamman gabanin aikin hajji?
No. No. A nan abubuwan da mace za ta tanaje su na musamman kafin aikin hajji sun kasu gida biyu. Akwai wanda suna musharaka da namiji, yawwa, suna tarayya da namiji.
Suna tarayya.
Ma'ana yadda namiji zai tanadin wannan in ya niyyar aiki, ita ma za ta yi tanadin haka. Akwai kuma wanda sun keɓance ita mace ita kaɗai.
Ita macen. Na'am, na'am.
Ma'uzamin abubuwan da ya kamata ta yi tanadin su suna tarayya da namiji.
Na'am.
Misali, babban abin da ya kamata ta yi tanadinsa shine gyaran zuciyarta da gyaran niyyarta.
Na'am.
Wannan umuman namiji da mace, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan aiki idan ba a tsarkake zuciya an yi dan shi shi kaɗai ba.
Babu kyakkyawar tsarkake zuciya.
To kuma a wannan gaɓar gaskiya mata suna da rauni sosai ta wannan gaba.
Allahu Akbar.
Fil galibi za ka ga mata suna ƙoƙarin zuwa aikin hajji ne don a ce hajiya.
A ce musu hajiya.
Na haka da ta zo, babban abin da take ganin kamar wani ɗan ƙaramin ƙaramin rukuni ne shine ta sa haƙorin maka.
Gaskiya ne.
Saboda in ba ta sa haƙorin maka ba, in ta je ba za a ce mata hajiya ba.
Subhanallah.
Kaga wannan yana nuna tun daga can niyyar ta samu tangarɗa ƙila.
Lallai daidai irin wannan gabar na ji labarin akwai wacce ita aka ce za ta tafi Maka ne.
Yawwa.
Tsohuwa ce.
Na.
Sai 'yan jikokinta suka ce, to ke baba, in kika je Maka za ki sa haƙori? Ta ce, to halin me zai kai ni?
To ka gani, to ka ji.
Ka je ta san abin da zai kai ta.
Kaga wanda rashin fahimtar mecece ibadan da to gaskiya wajibi ne a kyautata niyya.
Gaskiya ne, eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan wajibi ne. Allah subhanahu wataala baya karɓan wani aiki in ba a tsarkake niyya a kansa.
Allahu Akbar.
Kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Wasu za su to in ba a karɓa ba zan dawo laliya wala alayya, ba tunda ba lada kuma ba zunubi.
Ba ne ba.
A'a, ba haka ba ne. Ita ibada idan ka yi ta dan wani, in Allah ya ce bai karɓa ba, a madadin lada kuma zunubi ne zaka kwasa.
Subhanallah. Wato abin akwai hatsari kenan malam.
Hasali ma hatsari mai girma kai, hatsari mai girma, don ba ma ƙaramin zunubi ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi shirka, shirka ce asghar.
Subhanallah. Subhanallah.
Ka yi aikin da ana yin sa ne don Allah, ka yi shi don wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhwaf ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar.
Na'am.
Mafi girman abin da nake ji muku tsoro shine ƙaramar shirka. Suka tambaye shi mece ce ƙaramar shirka, ya ce arriya, ita ce riya.
Na'am. Subhanallah.
Allah subhanahu wataala yana faɗa yau mai yujazin nasu bi amalihim, zai ce idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fatarawna hal tajiduna indahum jazaa'a.
Subhanallah. Subhanallah.
Ce ku koma ku tafi gurin waɗanda kuka kasance su kuke nuna wa ayyukanku, ku gani shin za ku samu lada a wajensu. Ni dai babu komai a wajena.
Subhanallah. Ka ko ga ba su samu ba malam.
Ba su samu ba, ba su samu ba.
To malam, gabanin ka ci gaba akan wannan gabar.
Na'am.
Gaskiya tana da matuƙar muhimmanci saboda babu wata gaba ko kuma babu wata ibada wacce saurin wato ta bayyana ga mutane take kuma ake jin daɗin ta bayyana kamar aikin hajji.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kaga saɓanin sallah da azumi, domin ita sallah mun yi tarayya, azumi mun yi tarayya, zakka sai wani da wani.
Haka ne. Yauwa, kowa yana yi, to wannan sai ka ga yauwa.
Amma aikin hajji shi wani lokaci har talaka yakan samu damar ya je saboda za a biya mai.
Ya je.
Ita kuma zakka wani ba zai maka zakka ba.
Za a ƙwarai. Haka ne.
To ka faɗi wata gaba mai matuƙar muhimmanci ga cikin abubuwan da ka faɗa shine kyautata niyya.
Haka ne, haka ne. Na'am.
To kuma sai ka ɗan yi tsokaci game da sa haƙorin Maka.
Na'am.
To malam, inda zan tambaye ka, shin me halaccin sa haƙorin Maka musamman ga 'ya'ya mata fil asl a shari'a, halal ne ko haramu ne? Gabanin mu dawo akan abin da yake biyo bayan sa haƙori.
Na'am. Wannan na so da zai zo nan gaba, amma saboda muna so, ina ganin zai ya kamata ya zo a nan gaba, musamman saboda matsa alaƙar shi da abin da ya shafi cakuɗuwa tsakanin maza da mata da sauransu.
To shikenan, inda kai mai tanaji ba matsala. To shikenan. Alaƙar shi da muhimmancin shi. Na'am, na'am, gaskiya ne.
Na gamu wannan ɗin shi insha Allahu.
To bar shi a can. To malam, akwai wani abu da zaka ƙara mana cikin abubuwan da ya kamata mace ta tanada gaban ta zuwa aikin hajji bayan kyautata niyya?
Yauwa, wannan shine bayan ta kyautata niyyarta, ta tsaftace ta, abu ne mai matuƙar muhimmanci ta kula da ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai.
Kamar yadda na faɗa, hadisai da dama sun tsoratar game da riya. To ta yi ƙoƙari ta tabbatar guzurin da za ta taho da shi isasshe ne.
Na'am. Na'am.
Saboda fil galib mata sukan zo kaga sun shiga wani yanayin da yanayi na matsala na kuɗi, wanda kuma ba kamar namiji ba.
Gaskiya ne.
Idan namiji ya shiga matsala, Ba daɗi, amma dai ba zai kai mace ta gayyara ba.
Gaskiya ne. Ba daɗi ko namiji ko mace. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ita za ka ga hakan zai sa har ta shiga cikin wani hatsari game da mutuncinta da sauransu.
Gaskiya ne.
To saboda haka dole mace ta tabbatar guzurin da za ta taho da shi guzuri ne isasshe da insha Allahu zai ishe ta har ta gama aikin hajjinta ta koma gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan sai abu da yake da matuƙar muhimmanci shine maganar muharrami.
To malam, gabanin ka shiga maganar muharrami, maganar guzurin nan da ka yi, kaga a wannan gabar gaskiya ya kamata mu yi jinjina da ainihin yabo ga hukumar alhazai musamman ta ƙasarmu Najeriya.
Na'am.
Ba mu san sauran ƙasashe ba.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Kaga Najeriya tana da tsari wanda cewa mutum ba zai biya kuɗin aikin hajji tilo ba ya taho.
Ƙwarai.
Misali in kuɗin aikin hajji 500,000 ne, to ba zai ka ba 500,000 ɗin nan ba.
Dole sai dai ya zama haka ne.
Dole sai ka ba da fiye saboda guzuri.
Sai ka ba da kuɗin guzurinka dai. To amma matsalar da take faruwa a nan galibi za ka ga wannan kuɗin guzurin da ake ba alhazai ba su ɗauke shi a matsayin kuɗin guzurin rayuwarsu ta wannan rihilar, wannan tafiyar ta aikin hajji.
Yawwa. Ake ba alhazai. To me suka ɗauke shi?
A'a, sun ɗauke shi a matsayin kuɗin kayan tsaraba.
Gaskiya ne.
A wannan kuskure ne mai girma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In aka ce kuɗin guzuri, me ma'anan guzuri?
Abin da zai taimaka maka akan wannan tafiyar da za ka yi.
Abin da zai taimaka maka tafiyar ka ta zama ka yi ta cikin nutsuwa, ka gama ta cikin.
Ka yi ta lafiya lau ka ƙare.
Ba wai magana ka damu da cewa zan koma gida, in na koma yan sanu da zuwa ban ba su sai ka zo ka shiga cikin wani hali.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai ka ga galibi alhazai da sun zo an kwashe kuɗin da an ga wannan an siya, an ga wannan an siya, akwai ɗana kaza, akwai ɗan yata, akwai an kwashe kuɗin an yi.
Gaskiya ne. Da an shiga damuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Akwai jika, akwai waye.
Kaga wannan bai zama kuɗin guzuri ba.
Wata ma bata biya hadaya ba.
To abin da kuma yana daga ciki musamman mai tamattu'i ba ifradi za ta yi ba, mafi yawanci tamattu'i suke.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mafi yawanci kuma alhazan mu tamattu'i suke. Gaskiya ne ƙwarai.
To kaga, to saboda haka to ga cin abinci, duk da cewa alhamdulillah za ka ga hukuma tana
Ga kuma cin abinci shi karan kanshi. Ka gani, domin in babu abinci ƙoƙarin ba da abinci.
ƙoƙari nan ma wannan ɓangaren shi ma Alhaji a cikin duk kuɗin da yake biya ana cire wani abu da za a riƙa ba shi abinci da safe da daddare, sai dai da rana ya ji da kansa.
Na abincin shi da daddare.
To kaga wannan ma yana taimakawa.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka zaka ga waɗansu alhazan kafin a ce an gama aikin hajji, musamman waɗanda suka za su samu jinkirin komawa gida, sai kaga sun shiga tagayyara, kaga sun zo suna to ka gani.
Gaskiya ne. Komawa. Har suna faɗan wasu maganganu ma marasu daɗi saboda kuɗinsu ya ƙare.
To ai in ma ya tsaya a maganganu marasa daɗi ai da sauƙi.
Gaskiya ne.
Wasu zaka ga sun zo suna bara a cikin airport ko suna bara a masaukai na alhazai cewa guzurinsu ya, kaga wannan ai an shiga wani yanayi daban.
Subhanallah. Bai yi ba. Gaskiya ne.
In ma ya tsaya a baƙaƙen maganganu ai da sauƙi. Saboda haka duk maganin wannan shine tun farko a yi tanadi mai kyau.
Gaskiya ne ƙwarai. A yi tanaji. Kamar yadda Allah ya ce wa tazawwadu kenan.
Yawwa, wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa.
Gaskiya ne.
To a yi tanadi, a dogara ga Allah, amma kuma a yi tanadi, a yi tanadi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya musamman mace, musamman mace don mutuncinta
Gaskiya ne. Shine kuɗinta.
ya fi tsada sama da ɗa namiji.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ma'ana abin da nake nufi, mace Allah subhanahu wa ta'ala ya killace ta, ya kuma yi umarni a killace ta. To idan tana da guzurinta, kaga tana cikin mutuncinta, ba za ta je ta fada cikin wani yanayin ba.
Gaskiya ne ƙwarai. Faɗa cikin damuwa ba. To malam, idan muka dawo cikin waƙi'i, saboda da ni da kai duka mun shiga cikin gogayya da alhazai, mun san matsalolin da suke faruwa.
Na. Haka ne.
Ni akwai abin da nake fahimta, musamman mu dai ƙasashenmu suna ƙoƙari a zo da guzurin. Matsalar da yake faruwa guda biyu ne. Na farko, mafi yawancin guzurin nan ko dai ya faɗi, ko kuma ya zama an sai abubuwan da bai kamata a siya ba, kuɗin ya ƙare.
Har kuɗin ya tafi.
So akwai wata matsala da mafi yawancin alhazai ba su gane ba. Kaga sau da yawa idan mutane za su zo aikin haji akan ɗan ba su wannan kwagirin ko wannan lalitar.
Eh, haka ne.
Wasu sun ɗauka wannan kwagirin shi ma wani ɓangare ne na aikin haji, mazansu da matansu.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ka gani abin da nake fahimta, idan ka kalli wannan kwagirin musamman ga maza, amfanin shi ba lokacin da ka ɗora ihrami.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Amma lokacin da ka sa doguwar riga, ka sa dogon wando, kana da aljihai, sai ka sa kuɗinka a ciki.
Ba shi da wani. Shi kenan.
To haka mace, sai ga mace tana damar ta sa gajeren wando, tana da damar ta sa doguwar riga ta yi mata zip, amma sai ta sa kuɗinta a kwagiri.
Ƙwarai, ka huta. Kuma ta sa kuɗinta ta wani.
To da kwagirin ya faɗi ko ne tsinke, sai ga an shiga
Wallahi kuma nan da nan an faɗi ko wani ya tsinke shi shikenan. An zo ana cikin cunkoso na zama sai Shikenan kawai.
ɗawafi ko wani cunkoso. Gaskiya ne.
To kuma daga ya faɗin nan fa shikenan ta shiga cikin wani yanayi.
A shi kenan an shiga cikin damuwa.
An shiga cikin wani yanayi.
Kuma gashi iyayenka aikin hajji su ne guzurinka.
Wallahi.
Gatanka aikin hajji shine guzurinka.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
To Allah ya taimake mu. To malam, bayan tanaji na kyautata niyya da tanaji na kuɗi, wato guzuri da ya kamata mace ta yi gaban ta zo aikin hajji, ka fara magana akan muharrami.
Na'am.
To zan so ka dirka a kawai saboda matuƙar muhimmancin shi.
Na'am, yana da matuƙar muhimmanci, amma kafin nan ba ni 'yan sakan 5 ko 10, akwai wata nukta da mai muhimmanci da na wannan.
Na'am. Na'am.
Ita ce ta yi ƙoƙarin, musamman mace.
Na'am.
Musamman mace yana da muhimmanci ta yi ƙoƙarin sasantawa da sulhuntawa tsakaninta da abokan zama da 'yan uwa da abokan arziki da suka samu saɓani.
Na'am. Allahu akbar.
Musamman mata za ka ga sun, musamman waɗanda suke a matsayin kishiyoyi haka.
Abokan ka sai su ruwai mata ba sa so a ce musu kishiya, sai dai a ce abokiyar zama.
Yawwa. Ya ce abokan zama. To musamman waɗanda suke abokan zama za ka ga akwai ɗan rashin jituwa tsakaninsu in an yi rashin dace kenan, wanda kuma shine mafi yawa bil haƙiƙa.
Na'am. Ta taɓurza tsakani. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne fil ghalib.
To gaskiya wannan ibada ce, tafiya ce da ba a sani ba za a dawo ko ba za a dawo ba.
Za a dawo ko ba za a dawo? Allahu akbar.
Kuma sannan kamar yadda ya tabbata a hadisi, karɓar aikin ayyukan bayi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sa ɗaga ayyukan bayi zuwa gare shi a kowace ranar Alhamis. Wanda idan aka zo aka wannan aka bigiro masa da ayyukan bayi zai ce to duk ya gafarta musu, amma waɗanda ba sa jituwa da juna sai ce wannan ku aje tukun, ba za mu duba nasu ayyukan ba sai sun sasanta tsakaninsu.
Allahu akbar. Sai sun sasanta.
To ke da zaki tafi
Subhanallah. Aikin hajji.
kusan wata 2 ba kya gida, kuma baki sani ba za a dawo ma ko ba za a dawo ba, dan nawa suka tafi ba a dawo ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sosan gaske.
Do wajibi ne kusan a sasanta, a nemi yafiyar juna, a nemi gafarar juna.
Gaskiya ne. Gafara dai, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ke aka yi wa laifi ki yafe, in kuma kin san ke kika yi laifin ki nemi a yafe miki.
Ke ma gaskiya ne.
Sannan in akwai abin da ya shafi 'yan basussuka, inda hali a yi ƙoƙari a rabu da su, a rabu da su,
Haƙoƙi na dukiya da sauransu. Kuma malam, kaga wannan gabar gaskiya muhimmancin ta yana da girma.
a rabu da su.
Wasu matan kuma sukan yi amfani da aikin hajjin ma su zama wata ɗan ba na dasa gaba tsakaninsu da abokan zamansu.
Wallahi, wallahi sosai, sosai.
Sai ta fara alfahari, ai ga mu nan mun zo 'yan baƙin ciki sai dai su mutu.
Eh, sosai. Ƙwarai, ƙwarai. Wannan da yawa, da yawa yana faruwa.
Kaga madadin a yi ƙoƙari a sasanta kuma sai a
Kaga wannan yana da alaƙa da matsalar mu ta farko, kyautata niyya. Don duk wanda za ta ce ga mu nan mun zo 'yan bakin ciki sai su mutu, na ɗaya dai ta kulla gaba tsakaninta da 'yan uwanta, wanda wannan ɗin kaɗai zai iya sawa aikin nata a dakatar da shi, a ce ba za a karɓa ba.
eh, gaskiya ne. Ta yi asarar shi. Allah ka tsare mu.
Sannan na biyu, wannan yana nuna cewa ba da kyakkyawan niyya ta yi ba, wanda shi ya fi komai muni.
Allah ka tsare mu.
Don hajji ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba sai wanda ya gini, ba ma hajji ba, dukkan ibada ba su zama karɓaɓɓu ba sai in an kyautata niyya.
An kyautata niyya. Allahu akbar.
Saboda haka kyautata niyyar nan wanda muka faɗa a farko abu ne mai matuƙar muhimmanci, matuƙar muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Malam, zan so ka dawo kan muharramin nan.
Na'am.
Abinda isa ka ga na dage, kaga a shekarun baya ƙasar Saudi Arabia, musamman shekara 4 da suka wuce ko 3 ko shekaru makamantan haka, sun tsananta game da mace ta zo ƙasar Saudi Arabia ba muharrami.
Muharrami na
Har akwai alhazanmu da aka tsare su, aka mai da su da makamantansu.
Aka tsare, aka mayar da su gida. Ƙwarai, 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 ƙwarai.
To abin ya ɗan lafa. To mu ƙyale dokar ƙasar Saudi Arabia, mu kalli tsarin addinin musulunci game da mace ta zo aikin hajji da muharrami ko ba muharrami.
A shari'ar musulunci. Gaskiya matsalar muharrami, umuman mace ta yi tafiya ko da ba ta aikin hajji ba, matsala ce mai matuƙar muhimmanci da muna da sakacinta sosai.
Na'am. Na'am.
A gida za ka ga misali mun mai da shi ba komai ba.
Gaskiya ne.
Mace ta tashi misali daga Kano ta tafi Abuja, daga Kano ta tafi Sokoto, daga Sokoto ta je Maiduguri misali, ba muharrami.
Maiduguri. To musulunci bai yarda da wannan ba.
Musulunci bai yarda da wannan ba.
Gaskiya ne.
Musulunci bai yarda da wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta ga mace da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar alƙiyama, ma'ana mace musulma kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai mace ta yarda ita musulma ce, to baya halatta gare ta ta yi tafiyar yini guda. A wata ruwayan ya ce yawm wa laila, kwana da yini.
Na'am.
Amma ruwaya Abdullahi ɗan Abbas cewa ya yini guda. Tol ta yi tafiyar da ta kai yini guda ba tare da muharrami ba.
Subhanallah.
Meye hikimar da ta sa shari'a ta sa mata wannan? Saboda mace tana da rauni.
A ƙwarar gaske.
Tana da rauni. Filgalib ba za ta iya ta kare wa kanta abin da zai cutar da ita ba. Shi kuwa namiji bayan kishin in matarsa ce misali, ko kuma kishinta a matsayinta na 'Yarsa ko ƙanwarsa ko yayarsa in muharramin ya zama wannan, sannan kuma Allah ya ba shi ƙarfin da zai iya ya ka zai iya, namiji yana da zuciyar da zai tinkari ko me, kuma in abin ya kai ga sarayar da rayuwar shi ne zai iya yi akan wannan.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Zai tunkari abubuwa da yawa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
To saboda haka aka ce ta tafi da wanda zai kare ta.
Allahu akbar.
Kuma sannan a al'adance idan mace ta zama ba ta tare da wanda zai ba ta kariya a irin wannan, to kuma akwai shayaɗin, akwai shaidanu da suke na cikin mutane waɗanda zukatansu akwai rauni da ciwo, kamar yadda Allah ya ce allazi fi qalbihi marad.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Rauni da ciwo. Mm. Alladhina
Yawwa, to irin waɗannan galibi in suka ga mace ita kaɗai sun fi samun kwaɗayi a kanta na su cutar da ita.
Gaskiya ne.
To sannan kuma waɗansu matan zukatansu zaka ga akwai rauni, bayan rauni na jiki na ba za ta iya ta kare ba ko da tana da ƙwaƙƙwaran imani da ƙwaƙƙwaran na taƙawa.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To wasu kuma za ka ga zuciyar ma akwai rauni, akwai taƙawan, amma kuma idan ta yi tafiya ta bar gida, za a iya a yaudare ta, a yaudare zuciyarta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko ai ɗabi'ar ɗan adam ne ma malam, ba ka gane waye mutum sai kuma sai ya yi tafiya.
Yawwa, sai ya yi tafiya. Ai shi sa ma su Laraba suka ce suka sa mata suna safar, saboda shi wannan safar ɗin daga isfirar ne, shine washewar duhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana ita tafiya ita ce take kware halayen mutum.
Mm. Fito da mutum ya fito. Gaskiya ne.
Abinda ba za ka iya ka yi a gida ba, idan ka yi tafiya nesa inda babu kowa, to za ka iya ka yi shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
To a nan ne ake gane waye mai kare mutuncinsa da kare imaninsa, waye kuma ba zai iya ba.
Gaskiya ne. Kuma kaga a wannan gabar malam, sau da yawa mata zaka ga mace ka santa da hijabi da niƙabi da safa a gari.
To saboda haka no.
Amma ta zo aikin haji da ta ga ƙilar Larabawa ko wasu 'yan ƙasashe sun sa 'yar jallabiya doguwa ta sun ɗan ɗaura kansu ɗan kwali, sai ga ta eh gaskiya ne.
Oh, shi kenan sai ta ɗauka kamar wani addini, ita ma wai ta waye, sai ta koma gida.
Wanda kuma za ta iya yin irin wannan shigan a can gida ba.
A can gida ba, ba za ta iya yi ba, ba za ta iya yi ba, saboda ta san in ta yi zai zuban mata da wannan ɗinta.
Gaskiya ne ƙwarai. Gaskiya ne ƙwarai.
To kaga inda da kyakkyawar takawa da ba za ta wannan ba.
Na'am.
To saboda haka muharrami yana da matuƙar muhimmanci, ko in ce wajibi ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ta yi tafiya ba, kowace irin tafiya.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai mu zo ga babi na aikin hajji.
Na'am.
Shi aikin hajji rukuni ne kamar yadda muka faɗa daga cikin rukunin musulunci.
Na'am.
Kasancewarsa rukuni ya bambanta da sauran tafiye-tafiye wanda ba na ibada ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan ya sa malamai suka ɗan yi saɓani akan yaya matsayin mace ta tafi aikin hajji ba tare da muharrami ba.
Na'am. Muharrami ba. Na'am.
Waɗansu suna ganin shi muharrami sharaɗi ne ma daga cikin sharuɗan wajibcin aikin hajjin mace.
Na'am. Aikin hajji. Na'am.
Idan babu muharrami, ko da ta mallaki dukiyar da za ta je, in ba ta samu muharrami na haƙiƙa ba, to wajibcin ya faɗi a kanta, yanzu ba za ta wannan ba.
Mm. To wajibcin ya faɗa kanta. Ba ta je ba. Mm.
Waɗansu suna ganin haka, kamar Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin haka.
Mm. Na'am.
An masa tambaya cewa yaya mace tana da dukiya, tana da hanyar tafiya, abin hawa da za ta tafi aikin hajji, to amma kuma ba muharrami, ce ba za ta je ba.
Allahu akbar.
Suka ce kana ganin ba ta tafi cikin ko jama'a?
Rifqa ma'muna.
Ce la, ba za ta je ba.
Allahu akbar.
Wannan maganarsa mafi shahara kenan, duk da cewa akwai wata fatawarsa da take nuna cewa za ta iya ta je.
Mm.
Akwai waɗanda kuma suke ganin babu komai, za ta iya ta je, tunda ai taƙawarta ce ta sa har za ta fitar da dukiyarta ta je aikin hajji.
Ta je aikin hajji.
To tunda akwai wannan tsoron Allah,
Mm. Mm.
to in dai ta tabbatar hanya amintacciya ce, ba ta da tunanin wani abu zai same ta na fin ƙarfi, to za ta iya ta tafi ko da ita kaɗai ne.
Mm. Na'am.
Kamar Ibn Sirin shi yana ganin haka, sai ko da ita kaɗai ne za ta iya ta tafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ya kafa hujja da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai cika addininsa har mace za ta taso tun daga Sana'a ta je har Hadramaut, ƙasar Yaman kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Can ƙasar Yaman kenan. Mm.
Tafiya ce mai tsawo, mai tazara.
Mai tsawo. Kamar mu a Najeriya ki ce ƙila ka ce daga Abuja zuwa Legas ko daga Maiduguri zuwa Legas ko wani abu makamancin haka.
Ya ce daga yawwa zuwa Maiduguri misali, yawwa, kamar ka ce dai daga Abuja zuwa Maiduguri misali, kusan kilomita 700 kila misali, ko wani abu makamanta.
Mm, na'am. Mm, gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
Ya ce za ta yi wannan tafiyar ba ta tsoron komai illallah, sai Allah, ba ta tsoron wani abu zai same ta
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
sai Allah. To kaga a wannan hadisin sai shi ya kafa hujja da shi yake ganin cewa kenan Za ta iya ta yi wannan.
Allah. Na'am.
Amma Ibn Qayyim yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa abin zai faru ne, ba yana nuna cewa ya halatta ta yi wannan tafiyar ba, tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa kawai labari ne yake bayarwa cewa abin zai faru.
To na'am. Labari ne Allah annabi yake bayarwa. Na'am. Na'am.
To saboda haka, amma kamar su Imam Malik su suna ganin sun sanya wani zabi shine ya halatta ta tafi cikin tawaga amintacciya.
Na'am. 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 Kamar yadda dai ake zuwa aikin hajji yanzu mu a yau.
Kamar yadda ake zuwa yawwa, in tawaga amintacciya ce to mace ya halatta ta tafi. To amma a nan ɗin idan muka ɗauki wannan fatawar wanda ita ce dai kusan mafi kusa, to kaga dole ne a yi wa mace gargaɗin cewa ta kula.
Na'am.
Dan filgalib za ka ga matan da suke tafiya aikin haji idan ba waɗanda sun taho da iyayensu ko mazajensu ko na kusa ba, irin wanda ake cewa mijin biza ɗin nan, filgalib sai ka gaskiya suna sakaci mai yawa.
Masu kula da su na kusa ba. Ai zan zo mu dirka akan mijin bizan nan sosai.
Suna sakaci mai yawa. Abin takaici ne ka ga mace wai kawai daga an ce wannan muharraminta ne da zai taho, ba dangin iya ba na baba, haɗa ta kawai aka yi da shi, shikenan sai ta mai da shi kamar wani mijinta na haƙiƙa.
Gaskiya ne. Mijinta na haƙiƙa.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Gaskiya ne.
Ke da kika zo ibada ya kamata kawai alaƙanta da shi ya zama
Gaskiya. Na buƙata da ake kamar musamman in za a shigo airport.
shi ne guraren bincike, guraren checking. In za a shigo airport suna tare da shi ne muharraminta, a duba sun shiga jirgi, kowa ya nashi guri.
Shi kenan. Gaskiya ne.
In an zo an sauka daga jirgi, kafin a fito daga wannan ya zama shi ne zai yana kusa da ita kasancewansa muharraminta.
Na'am.
Ana fitowa magana ta kare, kowa ya kama gaban shi.
Shi kenan kawai kama gaban shi.
Wannan shine ka'ida, don ba muharraminta ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na haƙiƙa.
Saboda haka wannan ina tsammani kusan mun yi bayaninsa a wani wata muhadara da ta gabata mai yalwa, an faɗaɗa wannan.
A okay, to yayi kyau. Na'am.
To gaskiya ya kam wajibi ne a kula da wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawa. Muharrami shine mijinta ɗaya kenan, ko kuma wanda ya haramta ta aure shi haramci na dindindin,
Kaman uwa, kaman wa kenan.
kamar yayanta, wa shi ma ba irin wa na al'ada namu ba, wa na haƙiƙa ko ƙani na haƙiƙa.
Wa na haƙiƙa.
Akwai abin da mu mun ɗauke shi ƙani kowa, amma ba ƙani ne kowa ba.
Kamar da
Misali da babana da babansa uwa ɗaya uba ɗaya suke, ka ƙani ne a al'adance, amma kuma ba ƙani ne kowa ne a shari'ance ba.
ko kuma tunda ba gado a tsakaninsu.
Ba gado tsakaninsu, kuma akwai aure tsakaninsu.
Eh, gaskiya ne.
Nawa an yi haɗin gida, haɗin zumunci.
Ƙwarai sosai sosai.
To duk wanda ya halatta akwai aure tsakaninku, ko da auren na taka iya yiwuwa ne, ma'ana a yanzu babu, amma zai iya yiwuwa ya halatta, shine wa?
Ne amma zai iya yiwuwa ya halasta.
Shine kamar ƙanin miji ko wan miji.
Na'am.
Wan miji a yanzu tunda yana aure da, tunda kina aure da ƙanin da yayansa, kin ga ba za ki ce za ki aure shi ba.
Muharraminki ne amma mu'akkad.
Amma mu'akkad. Shi ba Muhammad harami ne kwata-kwata, shine ake kira hamu.
Na'am. Na'am.
Abinda nake so, wanda nake so in kawo shine mijin kanwa, shi nake so in kawo.
Na'am.
Mijin kanwa ko mijin yaya ko mijin
Ya.
a mijin ya muharrami ne na abada.
Amma ya muharrami ne har abada tun an aure.
Duk da cewa shi ma akwai Imam Shafi yana ganin ba za ta tafi da mijin yaya, amma zance mafi inganci shi muharrami ne mu'abbad, dan haka za ta iya ta wannan.
Amma zance dai na shine muharrami ne mu'abbad.
Amma mijin kanwa ko mijin yayarki ko mijin khala, inna ko goggo, mijin kanwar uba kenan ko yar uba, wannan muharrami ne amma mu'akkat.
Na'am. Goggo ko inna.
Ma'ana da a ce kanwar taki za ta rasu ko a sake ta, to ya halatta ya aure kin ga bai zama muharrami na dindindin ba kenan.
Na'am.
Haka mijin inna da sauransu.
Na'am.
To wannan ba za a yi tafiya da su ba.
Na'am.
Sai dai a irin wannan babin na larura na rifka ma'amuna, kaga shi ma yana cikin rifka ma'amuna da za a iya a ce za a yi wannan da shi.
Na lalura da buƙata.
To shi ma sai ya zama cikin waɗanda mu'amala da shi za ta zama mu'amala ce ta nesa nesa kenan.
Gaskiya ne.
Amma wanda ya zama ƙani ne ko yaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wannan za a iya a yi mu'amala da shi.
Na'am. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Matsalolin mata suna da yawa musamman a wannan babi na aikin hajji, kuma in aka ce za a ba komai haƙƙin shi kila gaba ɗaya ma ta cinye lokacin.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai ko. Sai ta cinye lokacin, ƙwarai ko.
So ni ina gani ya kamata mu dirƙa kai tsaye cikin matsalolin da suka keɓanci mace a aikin hajji.
Na'am.
Abubuwan da ita mace tana da sarƙaƙƙiya a aikin hajjin ta saɓanin namiji.
Na'am. Na'am.
Zan so malam ka ɗan fito mana da su don masu kallon mu da sauraron mu su ainihin ƙaru daga cikin taskar ilimin ka na sunna.
Na'am. Na'am.
Abubuwan da suka keɓanci mace a aikin hajji sun kama daga lokacin ihrami, ma'ana lokacin da za ta ɗauki haramin umrarta idan mutamatti'a ce misali, ko kuma za ta ɗauki haramin hajjinta idan kirani za ta yi ko kuma ifradi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga wannan lokacin abin da ya mace za ta sa na harami, wasu suna da kuskuren fahimtar cewa mace tana da wani keɓantaccen ihrami nata kamar yadda namiji yake da shi, cewa namiji ba zai sa abin da yake ɗinkakke ba sai dai ya sa zani da mayafi.
Ihrami. Na'am. Na'am.
Mace kamar ita ma tana da wannan. Wasu sai kaga sun keɓance mace da farin kaya ko kore ko wani abu makamanta.
Kaya. Na'am.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Mace ya halatta ta sa kowane irin kaya.
Kana nufin za ta yin ihrami da atamfa ko shadda ko siket da wando ko
Ƙwarai kuwa, ko shadda ko lace ko me za ta sa, kowane irin kaya na mata da suke sawa za ta iya ta sa su ta yi harami.
matuƙar ya dace da musulunci.
Matuƙar yawwa shine sharaɗi. Kada ya zama kaya ne na tabarruj, ya zama kaya ne da suka suturce ta.
Wanda zai fidda tsiraici. Na'am.
Wannan shine kawai sharaɗi. Kaya ne da suka suturce ta.
Na'am.
Sharuɗan hijabi nan misali, sharuɗan hijabi guda 8 shahararru. Kada ya zama
Bayyana kwalliya.
mai bayyana kwalliya, kada ya zama yala-yala yanda yana nuna surar jiki, kada ya zama ƙuntatacce yana nuna gaɓɓanta, kada ya zama kaya ne na shuhura wanda da an ganta ana nuna ta, da dai sauransu.
Na'am. Matsatse. Gaskiya ne. Da makamantansu.
To waɗannan in ta cika su yanda take sa kayanta a gida in za ta fita unguwa, to wannan su za ta sa a lokacin ihraminta, a lokacin da ta ɗauki haramanta.
Na'am. Na'am. Lokacin da ta ɗauki haramanta. Na'am.
Kowane irin kaya ne kuwa, babu keɓance su da wani launi ko wani yanayin ɗinki da sauransu.
Na'am. To wannan malam ya nuna cewa ashe mace za ta iya ɗaukan harama a miƙatin ta, ƙila ta sa atamfa da leshi, kuma bayan kwana biyu ko kuma ta gaji ta canza ta sa wani kayan ba wannan ba.
Na'am. Eh, za ta yi, za ta yi ƙwarai.
Na'am.
Ita ba ta da wannan ƙaidi.
Na'am.
Ai ko shi namiji da aka sanya masa sharaɗin ga irin ihramin da zai sa, ai shi ma ya halatta ya cire wannan ya canza, ya cire wancan, ko da kala 10 zai canza.
Na'am. Ihramin da zai sa. Ya sa wancan. To saɓanin za a gansu da ihrami su yayi diki diki diki, musamman waɗanda suke yin ƙirani, sai ga mutum kaman wallahi musta'an.
Yawwa, da ɗaya yayi daƙal-daƙal babu. A wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, Allah musta, kuskure ne.
Amin malam. To Allah ka tsare mu.
Kuma da rashin fahimtar addini. Galibi kuskuren da ake wannan, mutum zai tunkari irin wannan ibada mai girma kuma da take ɗaukar lokaci, amma ba zai tsaya ya yi bincike ya tambayi malamai akan ba zai ba.
Ya bincike ba, ya kusanci malamai.
To saboda haka za ta sanya kowane irin kaya.
Na'am.
Hakanan ya halatta a gare ta ta sanya irin abin da ya shafi su awarwaro, su ɗan kunne, duk ya halatta ta sanya kayanta.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ta sanya kayanta.
Na'am.
Saɓanin wasu zaka ga suna ganin ai ba za ta sanya zobe ba, ba za ta sanya abin da kawai bai halatta ba shine ta bayyana su.
Na'am. Wala yubdina zinatahunna.
Wala yubdina zinatahunna. Ya zama hijabin ta zai rufe wannan ɗinta.
Na'am.
Abin da bai halatta ta sa ba shine safar hannu da niƙabi.
Na'am.
Niƙabi da zai rufe fuskanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mace la tantaqibul mar'a wa la talbasul quffazain.
Sallallahu alaihi wasallam. Wala tantaqibul mar. Na'am.
Mace kada ta sanya, ta rufe fuskanta, haka kuma kada ta sanya safar hannu.
Fuska. Na'am.
Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan.
Na'am.
To don haka ba ta sanya ba. Amma rashin sanya safar hannu ba kuma yana nuna kamar yadda wasu suke kuskure sai su bar hannun a waje, hijabin ka gan shi iya wannan.
Hannun a buɗe. Dangit ba.
A'a, za ta iya ta sanya hijabinta har ya rufe kan hannu.
Na'am.
Amma dai keɓance ta yawwa shine ta hana.
Keɓanta dai ita saɓar hannun ne shari'a ta hana. Na'am.
Amma abin da ya shafi kafa za ta iya ta sa safar kafanta, duka za ta sa komai.
Safarta da sauransu. Na'am. To malam, idan muka dawo batun ihramin nan da tufafin mata, magana ta gaskiya tsakanin da Allah mukan ga abin takaici wajen uniform da ake ba alhazai.
Wannan shi. No. No.
Sai ga ban san adadin yadukan da ake ba su ba, amma wata sai ga ta yi ƙoƙari ta fidda set biyu.
Wajen yin ƙoƙarin yin set biyun sai ga kayan sun matse, sai ka ga wata ma ko kayan ya yage, ko kuma ka ga kayan dai ba yanda yake, musamman waɗanda Allah ta'ala ya sa suna da ƙiba.
Don ta ɗanyi sun matse, sun ɗan guntu. Wallahi.
Ban san wani irin tambihi za ka yi game da wannan gabar ba.
Wallahi wannan kuskure ne mai girma. Abin da ya fi ni abin da nake ganin yana da muhimmanci, kada mace ta ce sai ta taƙaito akan wannan uniform ɗin da aka bata.
Na'am. Wannan
Tana iya ta samu yadi mai kama da wannan uniform, ma'ana irinsa, tunda ana saya galibi zaka ga ai ɗan China ne, akwai shi a kasuwa. Duk da cewa shi wannan ya bambanta da akwai tambari na wannan
Ai kamar abin da ya shafi hijabi za su iya, amma kaga da yake kamar uniform, kamar za ga atamfa ce, in jiha ce misali Najeriya, a rubuta Najeriya, Sokoto, Adamawa, Bauchi da makamantansu.
Eh, haka ne, haka ne, haka.
Yawwa.
To a nan gaskiya, to abin da za mu ce shine ta yi ƙoƙari in misali hukuma tana ba da damar mutum ya siyi sama da ɗaya, a madadin in har tana so ta yi kala biyu ko kala uku misali, sai ta siyi sama da ɗaya.
Na'am, sai Na'am.
Amma baya halatta ta ce ta yi shi ƙuntatacce da zai bayyana surar jikinta, baya halatta.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan saɓa wa doka shari'a ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan har hukuma tana ba da damar a siyi sama da ɗaya, kaga bayan an bata na asali an wanda ake rabawa kowa wani alhazai, sai ta bi wata hanya ta sake siya, ta sake ɗinka wannan.
Gaskiya ne. Na'am. Abin da ya sa malam muke magana akan wannan gabar, saboda shi uniform ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Saboda idan mace ma ɓacewa ta yi ta haka za ka iya gane ta da makamantansu.
Na'am, haka ne, haka ne, ko ɓacewa ko wannan, ƙwarai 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 ƙwarai. To amma
Sai dai kaga ina ganin shawarar da ya kamata mu ba su, ya zama in an ba da kayan da ba zai iya yin kala biyu ba sai ɗaya, to ayi ɗayan. In ya so ko da ɗan kwali ne ta sa, ai za a iya gane ta da shi.
yawwa. Kuma hijabi ma, hijabi ai yana da galibi akwai tambarin wannan.
Yawwa. Tambari da suke sawa.
To kaga in ta yi hijabin ta yalwatacce, kayanta na ciki za ta iya ta canza, ba dole sai wannan uniform ɗin ba.
Gaskiya ne.
Uniform a lokacin da za ta zo da lokacin da za a tashi daga nan zuwa, daga Madina misali zuwa Makka, da lokacin da take zaune a mashair, wannan shi yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne ƙwarai. Na'am.
Amma kamar tana zaune a masauki, ba ta da buƙatan dole ko da yaushe ya zama da uniform take wannan.
Gaskiya ne ƙwarai. Ba ta da buƙatar shi dole. Gaskiya ne.
Musamman ta riga ta gane hanyar da za ta je harami ta dawo masaukinta, ba wannan za ta iya ta canza kayanta ta wannan.
Da makamantansu. Na'am.
Wallahu alam.
To malam, ka yi magana cikin matsalolin da suka keɓanci mace, ka fara magana akan ainihin ihrami, wato ko kuma ce suturar da ta shafi ya mace a lokacin aikin haji.
No. No.
Bayan wannan akwai abin da za ka ƙara mana?
Na'am, sai za mu zo game da maganar da ta shafi larura ta mata.
Na'am.
Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman tunda yana da alaƙa da ihrami, ma'ana talbiyanta. Wasu za ka ga lokacin da za a tafi Makka daga Madina misali, tunda galibi in dai alhazai sun zo da wuri, galibi Madina akan fara shigowa, sai daga baya a tashi zuwa Makka.
Makka. Na'am. Suka fara shigowa. Na'am.
A daidai wannan lokaci ne kuma za su ɗau harama ta, in mutamatta'i ne za su ɗau harama ta umra.
Na'am.
To akan samu wata daidai lokacin da za a tashi zuwa Makka, tawagarsu za ta tashi a daidai lokacin ita kuma tana cikin larura ta mata ta al'ada misali.
Ta al'ada kenan. Na'am.
Ba za mu kawo maganar haihuwa ba, duk da cewa saboda yana da ƙaranci, galibi za ka ga hukuma ta wannan, yawwa.
Yana da ƙaranci wannan. Gaskiya, musamman hukuma ma tana matsantawa da sauransu.
To amma magana al'ada dai ita tafi wannan, ita tafi shahara, yawwa.
Na'am. Shahara da kuma abin nan.
Tana al'ada, to ya za ta yi?
Na'am. Gaskiya ne.
Ihrami za ta ɗauka harami. A nan abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ya mace shine za ta yi wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wai wankan ma'anarsa ya tsarkake ta daga al'adanta ba, a'a, za ta yi wankanta kamar yadda mai ɗaukan harami zai yi, sannan ta yi ɗauki harama ta bayan ta suturce jikinta, ma'ana ta wurin da za ta da yake wannan ta yi ƙunzugu, ma'ana ta wannan ɗinta, sai ta ɗauki haramarta ta wannan ba shi da komai.
Na'am. Na'am. Harama. Na'am. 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 Na'am.
Sai ta tafi. Idan ta tafi za ta je ta yi dukkan abin da
Alhazai suke.
alhazai suke yi, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba.
Na'am.
Kamar ita a matsayin mai umra, tun da mutamatti'i umra zai fara sannan ya je ya zauna. To kuma umra dama ba wani aiki ne da yake wannan ba.
Gaskiya. Da yake ɗaukan kwanaki ba.
Kuna sauka za a je a yi ɗawafi ne, a yi sa'ayi, a mace ta rage gashin ta, ta gutsuri gashin ta kamar yadda zai zo bayani a nan gaba.
Ya aski. Na'am. Na'am.
To kaga akwai ɗawafi kenan a kanta.
Na'am.
To amma Ga larura, tana al'ada.
Na'am, tana jini.
To a nan za mu ce ta ɗauki haraminta ta tafi, amma kuma ba za ta yi ɗawafin nan ba.
Na'am.
In ta je sai ta zauna, tana cikin harami kenan, har tana cikin ihraminta har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kwanakinta suka ƙare, ta yi tsarki, to sai ta je ta yi ɗawafinta, ta je ta yi umranta.
Ihraminta, tana cikin Na'am. Ɗawafinta. Ta je umaranta kenan.
Amma kuskure ne, ma waɗansu mata suna da wannan kuskuren. Zaka ga tana da al'ada sai ta wuce miƙati, ba ta ɗauki harama ba.
Na'am. Ba ta ɗauki harama ba.
To wannan kuskure ne mai girma.
Gaskiya ne.
Duk wanda ta wuce miƙati ba ta ɗauki harama ba, ɗayan biyu yana wajaba a kanta.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ko dai ta dawo ta ɗauki harama daga miƙati, zai mata wahala, ko kuma ya zama dole akwai yanka a kanta.
Ta ɗauki harama daga gurin zai kuma zai mata wahala. Gaskiya ne.
To kaga wannan kuma fidiya, kaga wannan aiki ne ja shi ma dai musamman
Fidiya kenan. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
ga alhazanmu dai wanda ba masu ƙarfi sosai ba. To saboda haka a kula sosai.
Gaskiya ne ƙwarai.
Al'ada ba ta hana ɗaukan harami.
Wato idan na fahimce ka malam, idan mace ta zo aikin hajji sai ya zama lokacin za ta ɗauki haramar aikin hajji tana yin al'ada, za ta ɗauki haramar ta ne kamar yadda alhazai kowa yake, ba ta da bambanci da kowane Alhaji.
Kamar yadda alhazai kowa yake, ba ta da bambanci, ba ta da bambanci.
Kawai sai dai idan ta je Makka ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta yi umara ba, sai ta yi tsarki.
Yawwa, ba za ta yi ɗawafi ba. In aikin hajji ne komai za ta je ta yi.
Na'am.
Komai za ta je. Misali a ce kamar mu al'adar mu galibi tun da za a je Makka a yi zaman kwanaki sannan a fita a fara aikin hajji.
Muna yin tamattu'i ne.
Yawwa. To misali ma muna iya cewa ta zo ta yi wannan bayanin da muka yi na farko na wadda za ta je umra kenan.
Na'am.
Ita ce za ta ɗauki haraminta tun daga miƙati ta je, in ta je za ta sauka a masaukinta ta zauna tukun sai ta yi tsarki sannan ta je ta sauke umrarta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma idan misali ya zama ba a nan al'adar nata ya fara ba,
Ƙila sai ta je Makka.
sai da ta je Makka bayan ta sauke umrarta ma misali,
Na'am.
sai al'ada ya zo mata. Ko kuma kafin nan mu ɗauka ta je ta gama ɗawafi kafin ta yi sa'ayi sai al'ada ya zo.
Sai al'ada ya zo.
To kaga ta tsira.
Zance ya ɓaci.
Zance bai ɓaci ba.
To bai ɓaci ba tunda ta riga ta gama ɗawafinta.
Zance bai ɓaci ba, ta tsira. Ta gama ɗawafi. Dama shi ɗawafi shine aka sharɗanta sai da tsarki.
Sai da tsarki.
Shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba a sharɗanta tsarki ba.
Wato mustahabbi ne.
Mustahabbi ne.
An so ya zama akwai tsarki.
Yawwa, ba sharaɗi ba ne.
Wannan shi ne da ƙyar na tsira kenan.
Yawwa. To in har ta samu wannan, misali a ce ta je ta gama ɗawafinta ba ta fara sa'ayi ba sai al'ada ta zo.
Sai al'ada ya zo mata.
To yanzu me za ta yi? Don kar ta ɓata wa wannan farfajiyar wannan, za ta yi ƙoƙari ta gyara jikinta.
Harami.
To amma sai ta ci gaba da ibadarta, ma'ana sa'ayinta.
Ɗawafi. Sa'ayinta.
Ta yi sa'ayinta, ta ƙarasa, ta yi askinta, ta rage gashinta, shikenan ta gama umrarta.
Na'am. Ta gama umaranta. Na'am.
To sai ta uku kuma misali.
To amma malam kana magana rage gashi, tunda muna magana da matsalolin mata. Kaga ya menene gwargwadon abin da shari'a ta ce ta rage?
Za mu zo kan wannan ina ji insha Allah.
To shikenan. To
Bari mu gama maganar larurar al'ada din sai mu zo nan.
lalurar al'ada. To mu je. Na'am.
Sannan sai wannan na gaba, kashi na uku kenan, shine kamar wadda ta gama umrarta
Na'am. Tsaf ba wani kowane matsala.
a ɗan zaman kwanakin da ake yi na kafin a fita aikin haji.
Aikin hajji ran 8 ga wata.
Misali za a fita ran tarwiya, ran 8 kenan za a fita Mina.
Na'am.
Ita kuma ran 7 ga wata sai ta fara al'ada. Ko ma ran 8 ɗin za a fita sai ta fara al'ada.
Na'am.
To ya za ta yi? Gashi za a fita.
Na'am.
To a nan ma sai mu ce me? Sai mu ce ta yi ɗauki haramarta na aikin hajjinta.
Ɗauki haramarta.
Ta fita tare da masu fita.
Na'am. Na'am.
Zaman da za ta yi a Mina babu sharaɗin tsarki a cikinsa. Na haka za ta je da al'adanta tana ta zamanta na Mina.
Na'am. Na'am.
Zamanta na Arafa babu sharaɗin tsarki a cikinsa.
Arfa. Ha.
Na haka ta yi zamanta. Kwananta na Muzdalifa, jifanta, duk abin da za ta yi na ayyukan hajji babu wani sharaɗin sai ta yi tsarki.
Shi ma ba
Na haka ba ta da wata matsala.
To.
Sai ta ci gaba da aikin hajjinta tsaf, ta yi ibadunta kamar yadda kowa yake yi.
Aikin hajjin ta tsaf.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, if'ali ma yaf'alul Hajj ghair Allah ta tulfi bil bait.
Allahu akbar.
Shi duk abin da mai aikin hajji yake ki yi. Kawai abin da ba za ki yi ba shine ba za ki yi dawafi.
Dawafi ba. To malam bari dan dawo da kai baya kaɗan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alhajju Arafa.
Na'am.
Wato aikin hajji ƙashin bayan shi shine Arfa.
Shine Arafa.
Magana ta gaskiya, mata da yawa suna jin haraj, kunci da damuwa, yau ga su a filin Arfa suna al'ada.
Wannan ba za ta bai Bai kamata ya dame ta ba.
Bai kamata ya dame ta ba.
Aisha radiyallahu anha, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wadda ya fi son ta cikin matansa.
Da shahadar shi da bakinsa
Da shahadar shi. Kaga
yan lele ce.
Yan lele ce kuma matsayi dai ƙarshen matsayi kenan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Irin wannan ya same ta.
Allahu akbar.
Irin wannan ya same ta.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kwantar da hankalinki. Wannan abu ne da Allah subhanahu wataala ya dora wa mata, babu wani abu da zai dame. Sai duk abin da mai aikin hajji yake yi, baki da matsala, ke maki.
Allahu akbar.
Dawafi ne ba za ki ba na ifada, dawafin asalin aikin hajji kenan, ba za ki yi shi ba sai kin yi tsarki.
Allahu akbar.
To abin da yake akan mace shine ta yi ƙunzugu, ta ci gaba da ibadarta, zuciyarta a sake, ta ci gaba dukkan wata addu'a za ta yi, za ta karanta Qur'ani, duk abin da mai aikin hajji yake za ta yi.
Allahu
Sallah dai wannan kuma dama ko a gida ma da ta saba, ba in tana al'ada ba ta sallah.
Ba za ta ba dama, wannan ta riga ta saba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma duk abin da mai aikin hajji yake yi za ta yi.
To malam, bari dan da kai baya kaɗan har ila yau.
samu damuwa.
Magana al'adar nan ga mace, zaka ga mafi yawancin alhazanmu idan suka zo ƙasa mai tsarki a Madina sukan kwana 8. Da yawa yawan mata sukan so a ce sun yi a sallah 40. So ina ganin idan Allah ya sa muka dawo hutu rabin lokaci, za mu zo mu tattauna akan wannan gabar na sallah 40 ɗin nan da ake a ainihin garin Madina.
To insha Allah ba.
Masu kallon da sauraron mu, za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci, mu ɗaura daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata, daidai wannan gaba da muke tattaunawa akan aikin hajjin mace a addinin Musulunci, ko kuma mace a farfajiyar aikin hajji. Kada a yi nisa tare da mu, ku kasance a kusa da mu.